Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna 28 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Afrilu shekara ta 2023. Ga takaitattun labaran yau Laraba. A ranar 29 ga watan Mayu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasa, kuma ake sa ran kammala aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna da Kano. Ministan ayyuka Babatunde Fashola shine bayyana haka a wata tattaunawa da aka yi da shi, ya ce sannan za a ƙarasa sauran aikin hanyar bayan ya sauka daga mulki. Mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya Alhaji Sa'adu Abubakar na uku ya bayyana cewa al'ummar musulmi su fara duban jinjirin watan Shawwal a gobe Alhamis. Cikin sanarwar da aka fitar daga bakin sarkin musulmai, ya bayyana cewa gobe 29 ga watan Ramadan shine za a fara duban farko, idan ba yiwu ba sai ranar Asabar ta kama ranar sallah. Wata babbar kotu da ke zamanta a babban birnin tarayyar Abuja ta ƙi karɓar ƙudurin Aisha Binani kan tabbatar mata da nasarar da take ikirari. Alƙalin kotun Iyan Iko shine bayyana cewa Aisha Binani ta ci gaba da jira har sai INEC a wanda ta ayyana a matsayin ya lashe zaɓe. Sufetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya aike da sabon kwamishinan 'yan sanda zuwa jihar Adamawa. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da ake ƙara tsaurara matakan tsaro bayan ci gaba da karɓar sakamakon zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar bayan hukumar ta ƙasa ta dakatar. Labaran da ke iske mu a yanzu haka, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Adamawa ta bayyana Ahmadu Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawan. Fintiri ya lashe zaɓen da ƙuri'u 430,081, yayin da Aisha Binani ta samu ƙuri'u 393,788. Wata kotu a jihar Ondo ta dakatar da naɗin wani sarkin gargajiya sakamakon gano shi ba ɗan sarauta ba ne. Bayan zaman kotun da aka yi, masu ƙara sun bayyana cewa wanda gwamnati ta zaɓa ba shi ya cancanci ya zama ɗan sarautar ba. Hukumomi a ƙasar Nijar sun bayyana cewa sun kama mutane 55 a 'yan asalin ƙasa Najeriya da suke ƙoƙarin haura Sahara zuwa ƙasashen Turai. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda na yankin Maitamai ya ce mafi yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Duka-duka a nan takaitattun labaran na wannan rana ya zo ƙarshe. Wadadin wanda ya sada na ku, Ahmad Murtala Ibrahim ya Habila Fagir ke cewa mu kasance lafiya.